بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم، أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، من تحتها الأنهار خالدين فيها، من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم خبير، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن اقتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم القيامة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina bai girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon sake haɗuwa a daidai wannan masallaci mai albarka a yau yammacin 24 ga watan Sha'ban, hijira annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, ya yi daidai da 27 ga watan Mars, watan uku a shekarar miladiyar haihuwar annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2022. A mun haɗu ba don komai ba don gabatar da darasi kan abin da ya shafi watan Ramadan, kamar yadda muka yi darasin farko a jiya. Insha Allah za mu karkare a yau, sai kuma mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sai ya nuna mana watan lafiya. Mu roƙi Allah ya shigar da mu kuma cikin aminci, kuma mu gama shi cikin aminci. Babu shakka jiya mun ɗauko karatu akan gaɓoɓi na Ramadan, muka ce in Allah ya kai yau za mu ƙarasa wata gaɓa guda ɗaya akan bayani akan watan Ramadan. Daga nan kuma insha Allah ta'ala sai mu ɗan karanta wasu daga cikin maganganun malamai magabata akan abin da ya shafi tabbatuwar watan Ramadan ɗin, da yake tabbatar da shi a wajen ganin wata ɗin da kuma ɗaukar azumi ko kuma ijewa, saboda yawan saɓani da ake samu akan da wannan muke roƙon Allah ya rage mana wannan saɓani. Kuma za mu karanta maganganu ne na malamai, mu roƙi Allah dacewa a ciki, ya datar da mu da abin da yake shine mafi zama daidai. A jiya an gabatar da darussa a cikin hadisai guda biyu, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, da kuma hadisin Salman radiyallahu anhu. Duka waɗannan hadisai sun mana bayanin menene watan Ramadan, ko kuma watan Ramadan wani irin wata ne. Mun dai ji a hadisan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana watan Ramadan wata ne da ake buɗe ƙofofin sammai baki ɗayansu. A wata ruwayar wata ne da ake buɗe ƙofofin rahama. A wata ruwayar wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna. Dukkan abu ɗaya ake nufi. Dama dai aljanna dama gidan rahama, sama kuma dama duk wani abin da ake kira rahama daga sama yake saukowa. Sannan ita kanta aljanna tana sama. Don haka wannan kenan. Mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya ambata mana cewa kuma akan kulle ƙofofin wutar jahannama, ya zama an rufe su, an kulle su, su ma ba su da wato ainihin aiki a daidai wannan wata na Ramadan. Idan kaga mutum ya shiga wuta, to sai dai bayan Ramadan, sai dai in ba yadda za a yi ya dage ma kanshi ya iya bar wasu ayyuka na 'yan wuta, to idan Ramadan ya wuce sai a buɗe ya shiga. Amma dai Ramadan da ya tsaya ana kulle waɗannan ƙofofi ne baki ɗaya. Na biyu, mun ji cewa ana ɗaura manya-manyan shaiɗanu waɗanda suke halakar da bayin Allah. Allah ka sa ba ma ciki. Waɗannan shaiɗanu ana ɗaure su a katange su, sai ya rage ƙanana waɗanda in mutum ba ya zama malalaci na ƙarshe ba, ba za su iya rinjayen da shi ba. Wanda yasa za ka ga waɗanda ayyuka na ibada suke yi musu wahala, idan Ramadan ya tsaya sai ka ga suna iyawa, saboda manyan shaiɗanun da suke hana su Allah ya ɗaure su. Amma ba ana nufin dukkan shaidanu ake ɗaurewa ba, a'a, ana ɗaure manya-manyan ne.
Waɗanda ke halakar da al'umma, ke kai su wuta. Amma ana bar wasu 'yan ƙanana, don wasu ma sai Ramadan ɗin ya tsaya suke buɗe wasu harkokin shekantaka. Da irin waɗannan club club na 'yan ƙwallo da yawa, idan azumi ya tsaya akwai ƙwallon fa da ake sa ta Ramadan, akwai World Cup ko akwai kofin da ake sawa na Ramadan. Kaga ai shedanu ne, amma su a shedancin kuma ƙanana ne. An gane ko? Eh, da haka akan sa ƙwallon Ramadan. Akwai masu yin ƙwallon, wasu ƙasashen har azumi suke ijewa don wannan wasan ƙwallon. Sannan kai ma da za ka bar abin da kake kace kallon ƙwallo a watan Ramadan, kaga kai ma ai ƙaramin shedanin kanka, kuma kaga an ci ribar ka. Da haka wasu na nan, in ka je Arewa 24 yanzu akwai shirye-shirye da za su riƙa haskawa na Ramadan tun daga 1 ga wata har zuwa Ramadan ya ƙare, don su ɓatar da bayin Allah, don su halaka su. Don haka waɗannan yana daga cikin manya-manyan abubuwa da ya kamata wato ainihin mu lura akan wannan hadisi mai albarka. A hadisin Salman ya gaya mana wasu abubuwa masu tarin yawa. Ba maimaita su za mu yi ba, amma dai abin da ya murfe da shi a jiya, mun ji cewa duk wanda ya buɗe bakin mai azumi da ɗayan abu uku, duk talaucinsa, don Annabi ya ce wanda ya ciyar da mai azumi ko ya buɗe bakin mai azumi, za a bashi wato ainihin ladan wannan mai azumin ba tare da kuma shi an rage masa wani abu cikin azumin nasa ba. Na biyu, za a yanta shi daga wuta zuwa aljanna. Na uku, za a gafarta masa zunubansa baki ɗaya. To sai sahabbai talakawa suka ce, to ya Rasulullahi, laisa kulluna yajidu ma yuftiru bihi sa'im, ba dukkan mu ba ne muke da wadata da abin da za mu buɗe bakin mai azumi. Sai Annabi ya ce wanda ya buɗe bakin mai azumi, ko da da bashi madara ya sha ko nono ko kindirmo, wani abu da bai wuce i kurbawa ɗaya ko biyu ba, Annabi ya ce yana da wannan ladan. Wanda ya bawa mai azumi dabino ƙwara ɗaya ya buɗe baki da shi, Annabi ya ce yana da ladan wannan mai azumi. Wanda ya bawa mai azumi ruwa ya sha ya ji daɗi, Annabi ya ce shi ma yana da lada kamar ya ciyar da wannan mai azumi. A taƙaice dai ba wanda zai ce ba zai iya wani abu a ciki ba, kowa akwai abin da zai iya. In baka da abincin da zaka ba mutum, ba za ka rasa dabinon da zaka ɗauka ka bashi ba. In baka da dabinon da zaka bashi, ba za ka kasa ka sai ruwa guda biyu ka ɗau ɗaya ka ba wani ɗaya ya buɗe baki da shi ba. Kan Ramadan ya ƙare zama baka yi wa kowa alkhairi ba sai kanka, wannan asara ce babba. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Sai muka ji malam kuma ya gaya mana cewa akwai wani ruwa a ranar alkiyama wanda ake ce mai ruwan Alkausara, wanda Annabi ce duk wanda ya sha wannan ruwan ba zai ƙara jin kishi ba, kuma shikenan shi da kishi har abada. In kaga ya sha ruwa, ya sha ne kawai dan nishaɗi ko buƙata, amma ba wai dan kishi yasa ya ji ruwan ya sha ruwa ba. Wannan ruwan, Annabi ya ce duk wanda yake buɗe bakin mai azumi da wani abu, to Annabi ya mai alƙawari zai sha wannan ruwan ranar alƙiyama. Kaga ashe akwai alkhairi mai tarin yawa ka buɗe mai azumi ya buɗe baki da wani abu naka. To abu biyu da nake so mu ƙarasa shine sai mu shiga bayani akan tabbatar shi wata. Fastaksiru fihi min arba'i khisali. Fastaksiru, Annabi ce ku yawaita, fihi, a cikin wannan wata na Ramadan, min arba'i khisali, daga wasu abubuwa guda huɗu. Khaslataini tarduna bihi ma rabbukum. Biyu daga cikin su Allah Ubangijinku da kanshi ya yarda da su, yana son su, yana son ya ga bawa ya rizurce su. La gina bikum anhuma, kuma wa khaslatani, abu biyun kuma da ya rage, la gina bikum anhuma, dukkan bayi kuma ba su da wadata, bi ma'ana ba su da wadata akan buƙatuwa zuwa ga waɗannan abubuwa guda biyu. Bi ma'ana dukkanin bayi suna da buƙatuwa matsananciya zuwa ga waɗannan abubuwa guda biyu. Har yanzu injin bai zama ready ba ne? Amma al-khaslatani, Annabi ya ce abubuwa guda biyu, allatani, waɗanda turdauna bihi ma rabbakum, waɗanda Ubangijinmu ya yarda da su, su ne fa shahadatu Allah ilaha illallah wa tastaghfiruna, yawan maimaita kalmar shahada, azkar.
Da lafazin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah a watan Ramadan. To wannan yana daga cikin abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki yake da buƙatar bayi su yawaita azkar da su a cikin wannan wata mai albarka. Na biyu shine istighfari, a yawaita istighfari, lafazin astaghfirullah wa atubu ilai. Idan inji bai ba, ɗauko ba namu mana.
A wai an ce a su tura ka aka abin da aka yi.
Wa tastaghfirunahu, a kuma da kuma neman gafarar Allah. Allah madaukakin sarki yana da buƙatar, yana matuƙar farin ciki in gabawa yana yawan istighfari, yana neman gafarar Allah madaukakin sarki a koda yaushe a cikin wannan wata na Ramadan. Waɗannan abubuwa guda biyu riƙe su da kyau: yin azkar da lafazin la ilaha illallah, wanda kuna ji wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tambayi Allah. Kun san shi Annabi Musa yana magana da Allah direct, wa kallama Allah Musa taklima. Wata rana sai ya roki Allah, ya ce, "Ya Allah, ka bani wata kalma da zan riƙa ambatanka da ita, na riƙa tuna ka da ita." Allah sai ya ce, "Ya Musa, qul la ilaha illallah." Ya kai Musa, ka ce la ilaha illallah. In kana son ka yi azkar, ka riƙa tunani, ka riƙa karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Musa sai ya ce, "Kullu ibadi yaquluna hakaza." Ai dukkan bayi suna faɗan wannan kalma. Ni so nake ka bani wata kalma ta daban. Ai kowa da kowa ma yana faɗan wannan kalmar. Sai Annabi Muhammad, sai Allah madaukakin sarki ya ce da Musa, "Law anna samawati sab'a wal ardina sab'a," da a ce sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, Allah ya ce za a ɗora shi a gefen sikeli guda, a ɗauko la ilaha illallahu a ɗora ta a gefen sikeli guda. Allah ya ce da Annabi Musa, la ilaha illallahu sai ta rinjayi nauyin sama da ƙasa da duk abin da yake cikinsu. Don haka mu yawaita azkar da la ilaha illallah a cikin azumi. Sai istighfari, neman gafara, neman tuba zuwa ga Allah. Wannan yana daga cikin abubuwa guda biyu da Allah yake so bawa ya zunce su a watan Ramadan. Allah ka ba mu iko. Wa amma latani, amma abubuwa guda biyu, la ghina'a bikum anhuma, wanda bayi ba su da wadata zuwa gare su, bi ma'ana dukkan mu muna da buƙatar waɗannan abubuwa, mai kuɗin mu da talakan mu, yaran mu da manyan mu, mazan mu da matan mu, shine fatasa'aluna Allah aljannata. Ku riƙa roƙon Allah aljanna. Duk duniya kowa yana da buƙatar aljanna. Ko kafiri fa da kake gani yana ɗaukar Bible yana zuwa coci ran Lahadi, shi fa a wannan mahaukacin tunanin nashi aljanna yake nema. Kaga wannan dukkan bayi kowa bai wadata ba yana da buƙatar wannan. Kowa ya riƙa roƙon Allah aljanna. Mafi alkhairin duniya da lahira shine aljanna. Mafi arzikin da zaka samu duniya lahira idan ma ka dace ka samu aljanna. To watan Ramadan wata ne na roƙon aljanna. Kar ka yi sakaci, ka mai da hankali akan neman kuɗi ko neman kaza, ka manta da aljanna. Duniya za ta ƙare, kuɗin zai ƙare, dole za ka koma zuwa ga rayuwa matabbaciya. To ka roƙi Allah aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Abu na biyu shine wata uzu bihi minan nari, kuma mu riƙa neman tsarin Allah daga wuta. Ka roƙi Allah aljanna, ka neme shi kuma ya tsare ka daga wa? Daga wuta. Duk duniya kowa yana buƙatar wato ainihin a tsare shi daga wuta. Yasa kaga in dai bar injin bai ba dai a ɗauko na mutum yana
Ya ce a jira minti biyar kuma. A ba bai ne ba. Ruwa da shi ka fita.
Na'am.
Ina ji an kawo. Wai an yi ci gaba.
Sai neman tsarin Allah daga wuta. Wannan kaga kowa kowannen mai yana da buƙatar wannan, ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi daga wuta. Muna roƙon Allah ka tsare mu baki ɗaya. To waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da dukkaninmu muna buƙatar su. Na farko, mu yawaita azkar da la ilaha illallah, sai istighfari da tuba zuwa ga Allah. In mun tashi roƙo, kafin ka roƙi komai, ka roƙi Allah aljanna. In mun tashi neman tsari, Kafin ka nemi tsari da komai, ka fara neman tsarin Allah ya tsare ka daga azabar wutar jahannama. Domin duk irin azabar duniya da irin wahalar da muke sha dole za ta yanke. Ko ba a daina kashe mu ba, lokacin mu zai za mu mutu. Masu kisan ko sun tuba ko ba su tuba ba, za su mutu, za mu mutu. To amma in mun mutu ba mu dace da aljanna ba, kaga mun yi asara. Mu azalinta ko mun zalunci. Da haka mu riƙa roƙon Allah ya tsare mu daga wato ainihin aukawa zuwa ga wuta. Allah ka tsare mu baki ɗaya. To wannan gaɓoɓin da mu so mu ƙarasa, kusan ma iya cewa mun gama da su kenan insha Allah ta'ala. A sai abubuwa guda biyu da za mu fara da su kamar yadda malam sakatare ya roƙa a jiya, ƙarƙashin wata tambaya da muka amsa akan abin da ya shafi mata da suke bari azumi wani ya zo ya ci da wani. An gane ko? A babu shakka ya zama wajibi mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Lalle kuskure ne mafi girma, Allah ya baki dama, ba rashin lafiya ke ba, tun daga karewar azumi wani wata a ce har a shekara a kuma yin wata, a kuma samun wata 11, a ce kuma mace bata samu ta yi azumin da aka biyo ta ba. Ƙila azumin nan bai yi azumi 10 ba, ƙila azumin nan bai fi azumi 5 ba ko 7, amma ta bari har wani wata ya zagayo bata yi ba. Gaskiyar magana wannan yana daga cikin zunubi mafi girma daga cikin manyan zunubai. Kuma tsakani da Allah akwai tsoratarwa da malamai suka yi mai girman gaske akan mutumin da yake sakaci da ibada irin wannan har wata ta zo ta cimma wata. In kuma da mutum zai mutu a wannan yanayi, Allah kaɗai ya san irin yanayin da zai tsinci kanshi a gurin Allah maɗaukakin sarki. Na haka ya zama wajibi mata su ji tsoron Allah su gyara wannan sakaci ne, kuma wasa ne da addinin Allah, kuma raina Allah maɗaukakin sarki. Da haka ba a wasa, ba a wato ainihin irin wannan azumin, ko mutuwa ki sai magadan ki sun biya miki bashi. In ba haka ba wallahi za ki kasance cikin azaba a cikin kabari, ba za ki samu zaman lafiya ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, kuma Allah ya dace da mu baki ɗaya. Insha Allah sai a canza wannan. Allah ya dace da mu. Sakatare ayi ko? Ayi ko? Insha Allah. Alhamdulillah. To za mu taƙaita saboda lokaci da kuma wasu uzurka da suke a gabanmu yanzu haka. Babu shakka duk shekara idan ta yi za ka ga ana yawan samun saɓani da kuma rikice-rikice akan abin da ya shafi ɗaukar azumi. Mutane sun kasu kamar gida huɗu. Gida nawa? Akwai waɗanda suke ɗaukar azumi tun kafin wata da kwana 2 ko? Kun san da su? Suwaye? Su ne yan shi'a. Sukan riga mutane al'umma baki ɗaya da kamar kwana 2 zuwa 3. Yanzu da yawa za su fara azumi ne tun Laraba ko Alhamis. Na taɓa tattaunawa da wani ɗan shi'a, sai ya ce dalili shi ne shi wata jinjiri yake fitowa. Shi kuma jinjirin wata ba a gani shi. Wata ana ganin shi ne in ya girma. Sai ce to da haka su tunda suna da karatu cewa shi jinjirin wata ba a ganin shi, sai suke farawa tun kafin wata don su dace ko da watan zai kama, tunda ba a ganin shi a lokacin da yake ƙuruciya, yake jariri, to ya zama dai sun fara azumin a ciki kawai. Kaga wannan, kaga ai addini da kake. To shi yasa wai su taro shi suke yi, tunda ba zai yi wai ido ya gan shi ba ne yana jinjiri. Shi wata sai ya girma ne ake iya ganin sa. Da haka yasa sai suke taro shi kafin ya tsaya da kwana 2 ko 3. Mu lokacin da suke gani muke ɗauka wai lokacin da ya kai ya girma aka isa ganin shi. Amma lokacin da ya ba lokacin tsayawar shi ba kenan. Wannan shi ne dalilin da yasa suke fara azumi. To kaga wannan kuma ma anzalallahu bi hannun sultan. Allah bai saukar da wani dalili ba akan wannan. An fahimta ko? Wannan kenan. Na biyu ka daga cikin mutane akwai kuma 'yan gargajiya, 'yan al'ada. Su 'yan al'ada su kuma ba su ma ba Allah suke bi ba manzan Allah. Su kawai ra'ayi ne su na Wato ainihin su ma sun kasu gida biyu. Akwai masu ra'ayin su ‘yan sai ya cika 30. Da aka koya a ce an ga wata ko yaushe ne, su in dai wannan watan kirgin shi bai cika 30 ba, ba za su yi ɗau azumi ba ko ba za su yi shi ba. Akwai kuma waɗanda ba ruwansu da 30 ko 29, su kuma waya suke ƙauye ko kuma suna da wasu masu ba su umarni, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, waɗanda su sai sun kira in an ce su ɗauka kakanninsu da iyayensu da malaman sannan su ɗauka. Idan ba ce su ɗauka ba, ba za su ɗauka. Da ka su ‘yan bal nattabi'u ma wajanna alaihi aba'ana ne, muna kan abin da muka gada daga iyayenmu ne. Da haka su tsarin su kenan. Kaga su ma wannan ba dalili ba ne. To kuma akwai kaso na uku, waɗanda su kuma su ne waɗanda idan an tabbatar da an gani ta hanyar shugabanni waɗanda haƙƙin kula da wannan al'amarin a hannunsu yake, in sun ce sun gani an gani a ɗauka, za su ɗauka. In an ce an gani a ijiye, za su ijiye. To su ma shugabannin sai suka su gida biyu. Sai su zama akwai waɗanda suke da al'adar su ma a shugabannin watan sai ya cika 30, su ma da samun su kenan, saboda su ma gargajiya suke bi ba Alƙur'ani da sunna ba. An gane kuwa? Akwai kuma waɗanda suna nan akan wannan karatu, in an tabbatar da an gani za su yi sanarwa an gani a ɗau azumi. To me ya tabbata a sunna? Allahu a'lam. Shine abin da za mu karanta yanzu. A mala ya ce bima yathbutu shahru, da me watan Ramadan yake tabbata? Cikin yin duka sannan guda uku, fahimtar 'yan Shi'a ita ake lura da ita a ɗau azumi, ko 'yan al'ada, ko 'yan gargajiya, ko kuma 'yan biyayya wa iyaye da kakanni, ko 'yan masu biyayya ga shugabanni, shugabannin da ke son zuciya ko masu yin daidai, su waye suke akan daidai? Yaya ake tabbatar da watan ya tsaya mu ɗau azumi? Mala ya ce yathbutu shahru Ramadan. Wannan na ɗauko shi a cikin littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna wal Kitab Aziz. An gane ko? Yawwa. Kaga ai matsalar sa cajin nan. Mala ya ce yathbutu shahru Ramadan, watan Ramadan yana tabbata bi ru'yatil hilal, da ganin wata. To akwai kaso na biyar na manta. Akwai kaso na biyar, 'yan dubawa da na'ura, 'yan kalandar nan, waɗanda sun ga dama su yi bincike shi irin yau ko gobe, su auna su auno su ce a'a, ba za a ga watan ba, ko su auna su auno su ce za a gan shi rana kaza, ba zai yi a gan shi rana kaza ba. To su ma ya halatta a bi umarnin su ko bai kamata ba? To duk shine za mu ji a kai. To ma ce ya fukutu shahar Ramadan, watan Ramadan yana tabbatuwa bi ru'yatil hilal, da ganin jinjirin wata, walau min wahidin adilin, koda daga mutum guda ne adili, idan ya ga wata, ya ga jinjirin wata, to ana ɗaukar azumi ko ana ijewa. Au hanya ta biyu, au ikmali iddati Sha'ban 30 yawman, ko cikar watan Sha'ban kwana 30. Daga nan za ka fahimci ashe wata 29 yake. Babu wani wata a musulunci da yake 30. Wata yana yin 29. Sai dai idan wani dalili daga cikin dalilai sun hana watan ya fito ya bayyana wa mutane a wannan rana ta 29, to sai a cika kirgan watan Sha'aban ya cika nawa? Ya cika 30. Da haka hanya ta farko, ganin jinjirin wata, ko da daga mutum ɗaya ne. Na hanya ta biyu, a cika watan Sha'aban ya zama 30. Kaga daga nan mun watsar da kusan mutum huɗu, da 'yan Shi'a, da 'yan al'ada, 'yan gargajiya, 'yan sai an ce mu ɗauka mu ɗauka. Duk wannan maganar ba ta da asali. Kawai hanya biyu, ko dai ganin wata ko a cika ƙirgan watan Sha'aban ya zama 30. Wannan ce hanya guda biyu. Ali bin Umar radiyallahu anhu, an samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Hadisin idan mu duba cikin Irwa'ul Ghalil, Za mu samu hadisin mai namba ta 908. Idan mun shiga cikin fiqh sunna mujalladi ne, za mu samu hadisin hadisi na 367. Hadisi idan mun je kuma wato ainihin Abu Dawud, za mu samu hadisin nan ma a mujalladi na 6, hadisi na 268 da kuma namba ta 2325 daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tara annasul hilal. Abdullahi dan Umar ya ce mutane sun ga jinjirin wata, tara annasu alhilal. Mutane sun ga jinjirin wata. Fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ba wa manzon Allah sallallahu labari cewa anni ra'aitu, lallai mu mun ga wata. Annabi na raye, annabi na wannan duniyar, mutane suka ga wata, shi bai gani ba. Annabi su aka zo a bashi labarin an ga wata. Fasama, annabi ya ɗau azumi, wa amara nasa bi siyamihi, annabi ya umarci mutane da su ɗau azumi. Ashe kaga ba wai al'ada ake bi ba, ha abin ba wai jahilci ba ne, magana ce ta gani, kuma ba a zaɓi wasu ne za su gani banda wasu ba, ko wani gari banda wani gari ba. Shin an tabbatar da ganin nan? Eh, ko da wasu mafifita ba su su gani ba, za a ɗau azumi. Kaga a wancan farko da ya ce walau min wahidin adilin, abin wanda ake cewa adali a musulunci ba ana nufin malami ba ne. Idan a ce adali, ba ana nufin ustazu ba ne. Idan a ce adali, ba ana nufin ba a cin alkur'ani ba ne. Idan a ce adali, an gane ko? Idan a ce adali, ana nufin wanda sharrinsa ya ɓoye, alkhairinsa ya bayyana. Ko da yana aikata wani sharri, an gane ko? To amma ya ɓoye, abinda mutane suka sani alkhairi, alkhairinsa shi ya bayyana, sharrinsa ya ɓoye, wannan shi ake ce ma adali. Da haka ba wai sai ma da Qur'ani ba ne adali ko malami ko limami, a'a. Kaga yanzu ka ɗau wannan ma'aunin, ai dukkan mu nan adalai ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga ashe abin yadda yake kenan. Da haka annabi na cikin al'ummar, amma suka ga wata, shi bai gani ba. A zo a bashi labari, kuma annabi ya ɗau azumin da labarin wasu. Ka san akwai wanda su sai sun gani da idansu. To idan aka ce sai an gani, to wanda yake makaho ya zai? Ka gani? Kuma na ce sai an gani an ɗauka, kai a rayuwarka so nawa ka taɓa ganin wata, kuma azumi nawa ka yi a rayuwarka? Ƙaranci ka yi Ramadan 30 ko 20. To don Allah, duk wannan 20 ɗin da ka yi, ka gan shi da idonka? To ya za a zo a riƙa bin son zuciya? In a ce dole sai kowa ya gani za a ɗauka. Azumi nawa ka yi a rayuwarka? Ka tambayi kanka yanzu. Don Allah, in ka yi azumi 20, azumi 20 ɗin nan kowanne sai da ka gan shi da idonka? Allah bai alƙawarin sai ya nuna ma kowa watan ba. Shi yasa annabi da kanshi ma ya duba bai gani ba, mutane sun gani suka bashi labari, ya ɗau azumi. In dai labari ya inganta, ka ɗauka. In labari ya inganta, ka iji. Annabi ya ce fasama wa amara nasa bisiya. Annabi ya azumi, ya umarci mutane da yin azumi. Annabi ya ce fa illam yural hilalu, idan ba ku ga wata ba, ba ku ga jinjirin wata ba, li gaibin, saboda wato ainihin giragizai ko hazo ko me ko hadari, au na hawihi ko makamancin wannan, atammu iddatu sha'ban 30 yawman, sai ku cika kirgar watan sha'ban idan 30. Yanzu yau mun ce 20 da nawa da huɗu ko? Kaga yanzu zuwa yaushe ne kai 29? Zuwa Juma'a ko?
Ran Juma'a.
To kaga Juma'a ya kamata a fara kusan wata. Na?
Juma'a. Juma'a ne duban farko.
Idan ba ku gan shi ba Juma'a, idan Juma'a ne 29.
Lahadi.
An gane ko? To za ku cika kirgan shi a bar sai ya zama 30. Kaga kenan Asabar ne 30, Idan haka lissafin yake, kaga za a tashi da azumi yaushe? Lahadi. To inda matsalolin suke, kai ka ce kai dole 29 za ka ɗauka, ko kai dole ɗan sai ya cika 30. Kuma Allah bai sanya wannan ƙa'idar ba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma li hadisi Abi Hurairah ta asabi. Wa amma Shawwal, amma watan Shawwal, fala yathbutu dukhuluhu illa bi shahadati isnaini. Shi ba a tabbatar da shigar watan Shawwal, ba watan da ake sallar kenan a ciki ba, shi ba a tabbatar da shigar wannan wata illa bi shahadati ithnaini, sai da shaidar mutum biyu. Kenan wajen ɗaukar azumin, idan a samu adali mutum guda ya ce ya gani, ya ba da labari, za a ɗauka. Amma wajen ajiyewa sai an samu shaidar mutum nawa? Mutum biyu. Wannan ya tabbata an Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattab annahu khataba fi al-yawm alladhi shakka fihi. Yayi khutuba a yinin da mutane suka samu kokonto a ciki, irin kokwanton da 'yan Najeriya suke ciki. Kaga yanzu an yi magana 24, wani yana ganin kamar ba 24 ba ne. Haka ake kullum a kokonto a Najeriya. Faqala, ya ce, ala, ku saurara, inni jalastu ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni na zauna da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sa'altuhum, kuma na tambaye su, innahum haddathuni, lalle su sahabbai sun ban labari, anna rasulullahi, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, sumu li ru'yatihi, ku ɗau azumi da ganin wata, wa afdiru li ru'yatihi, ku ci abinci da ganin wata, wa amsiku laha, ku kuma wato ainihin yanka abin da za ku yanka na murnar sallah domin ganin wata. Fa in gumma alaikum, idan ya ɓoye muku, fa atimmu salasina yawman, ku cika shi cikin kwana 30. Fa in shahida shahidani muslimani fasumu wa afdiru. Idan kuka samu shaidar mutum biyu musulmai, to fasumu, ku ɗau azumi, wa afdiru, ku aji. Kaga a nan za mu gaya ma shugabanni masu kula da haƙƙin wata, ba sai an samu dandazon mutane. Idan mutum biyu da an yadda da su adilai ne, alkhairinsu ya bayyana, sharrinsu ba a san shi ba, su ba da shaidar an ga sun ga wata, a yi sanarwa a da wasu. Maganar ra'ayin a ce sai an cika shi ya zama 30, wannan son zuciya ne. Kuma ma shugabanni su ji tsoron Allah, wannan shi yake jawo ake yi musu tawaye, kauce ma shari'a ƙarara. Allah bai sa kowane wata wai zama 30 ba, wata 29 yake. Wani dalili ne yake sa ya ɓuya. Kuma ganin watan nan ba sai an samu a garuruwa da yawa ba, mutum biyu idan a samu kaɗai a Najeriya, duk girmanta, su kaɗai su gani, annabi ya ce a yi umarni kowa ya ɗau asali. Wannan shine kiran da muke wa shugabanni su tsoron Allah. In an tabbatar da ganin nan, labari ya kai musu, a tabbatar da adalcin waɗanda su yi maganar nan, shikenan. Ku kuma da ku gani, idan kun ga wata a nan, ba buga waya za ka yi kai sanar ba. Ka ga wata, ka tabbatar ka gani, sai ka samu mai anguwar garin. Wannan shi da ka'ida. Tunda ba ka da dama yanzu direct ka kira majalisar sarkin musulmi, sai ka kira mai anguwar garin ko sarkin garin ko na yankin ku, nan kai daɗe, na ga wata ni da wane da wane. Akwai ka'idar inda ake ganin watan da kuma gurin da ake ganin watan da wasu alamomi da watan yake da su a gurin da ake gani. In ama tambayoyi, a lokacin da na ga watan akwai tauraro kaza a hagun watan, akwai tauraro kaza a damansa, kuma watan daidai guri kaza shi bai daga sama ba ko ba can ƙasa ba sosai, kuma na gan shi ba a minti kaza ba ya ɓace. Mai anguwa dama ya san ka mutumin kirki ne kai anguwa, shi kuma sai ya buga ma sarki emir, sai ya sanar da shi. Emir shi kuma yana da damar ya kira majalisar sarkin musulmi. Kun lura kuwa? Ba ga abin matakai ne, saboda dole komai yana da muhalli yayi. Za ka kai ba ka da damar dan ka gani ka sanar da mutane, sai dai ka bi hanyoyin da za a sanar. Idan al'umma ka sun aminta da kai, daga nan sarkin ku sai ya sanar har abin ya kai ga Inda ya kamata ya kai. Kaga da ana bin wannan za a zauna lafiya. Amma kaga sai a ga watan, a tabbatar da ganin watan, sai a kira su majalisar musulmi ko wani abu makamancin wannan, su kuma su ki tabbatarwa. Ko kuma wani ya ga watan bai bi hanyoyin da ya kamata ya kai wajen sanarwa ba, sai ga an samu baraka. Waɗannan sun ɗauka, waɗannan ba su ɗauka ba, ko waɗannan sun aje, waɗannan ba su aje ba. Kun san shekara kusan 2 zuwa 3 muna samun wannan rikici. A bara kaga sarkin musulmi bai sanar ba wajen ajiyewa, amma wani babban shehin malami na wasu ɗan ƙungiyoyi ya yi sanarwa ya an ga wata a ije azumi.
Kuma suka aje.
Aka ajiye kuma suka yi sallah. A lokacin kuma da yawa majalisar musulmi suna azumi. Duk wannan misunderstanding da bin hanyoyin da ba a yi shi ya samar da wannan matsalolin. Allah ka gyara mana. Wannan rarrabuwan ba alkhairi ba ne. Wa an amir Makkah al-Haris bin Hatib qala, ya ce ahida. To wancan hadisin na biyu, idan ka duba cikin Sahihul Bukhari zaka same shi a cikin mujalladi na 1, hadisi ne na 3811. An gane ko? Hadisi yana nan a cikin wannan Sahihul Bukhari. Wannan hadisi na Haris bin Hatib ya ce ahida ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nan saka lirruqyati, fa in lam narahu wa shahida shahida adlin nasakna bi shahadatihi. Yace mun yi alƙawari, ahida ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi alƙawari da mu annan saka akan mu yi yanka lirru'yati, domin ganin wata. Fa in lam narahu, idan ba mu ga wata ba, wa shahida shahida adilin, sai aka samu shaidar shahidai adilai mutum biyu, nasakna bi shahadatihima, mu yanka abincinmu, mu ci abincinmu saboda shaidar waɗannan adilai guda biyu. Shi ma wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito sa. Ina nan a cikin mujalladi na 1, hadisi na 2321. Fa qawluhu fa in shahida shahidani muslimani fasumu wa afṭiru. Faɗin da annabi ya ce idan an samu shaidar mutum biyu kuma musulmai, to a ɗauka kuma a ijiye. Kamar yadda zo a cikin hadisin Abdurrahman bin Zaid, fa in lam narahu wa shahida shahidin adlin bi shahadatihima da sakna, da kuma hadisin Haris wanda muka karanta yau, ya dullani, waɗannan hadisan guda biyu suna yin nuni bi mafhumihima ala adami jawazi shahadati rajulin wahidin, akan rashin karɓar shaidar mutum guda. Sai sun kai mutum nawa? Fi siyami wal iftar, wajen ɗaukar azumi da kuma ijewa. Kenan shaidar mutum guda, komai adalcin shi, waɗannan hadisan guda biyu suna nuna ba a amfani da ita har sai an haɗa shaidar ta kai ta mutum nawa? Ta mutum biyu musulmai masu adalci. Malam ya yi wani ɗan tambihi, ya ce wa marar alhilal wahadahu, wanda ya ga wata shi shi kaɗansa, kamar duk garin nan sai a ce kai kaɗai ka ga wata, fala ya sumu, to ba zai ɗau azumi ba hatta ya suma nasu, har sai mutane sun ɗauka. Tunda yanzu mutum biyu aka ce, kai kuma kai kaɗai ka ga wata, ka yi ta ƙoƙarin nuna mutane ba su gani ba, to ba magana yin azumi. Kai ma abin da ya fi shi ne ka jira ku ɗauka tare da al'umma. Wannan ganin naka sai ka karyata shi, ka bar shi kawai a kodin idon ka ne bai gani daidai ba.
Yana ma wasu wasu.
Yana ma wasu wasi, ko shaidan ya zana maka wani abu. Amma in ka gani, ƙoƙari wasu su gani. Amma in ka zama kai kaɗai ka gani, to ija bakin ka kai shi, ka jira ku ɗauka da mutane. Wala yaftiru hatta yuftiru, kuma ba za ka buɗe ka ije azumi ba ko da ka ga wata kai kaɗai, har sai mutane sun ci. Wannan ya faru ne fa an Abi Hurairah ta annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ce as-sawmu, shi azumi, yawma tasumuna, ranar da ake yin azumi, wal fitru, buɗe baki, yawma tafṭuruna, ranar da ake buɗe baki.
Da haka ran da ake azumi ranar da mutane majority suke ɗaukar azumi. Da haka yanzu kaga da 'yan Shi'a da waɗancan 'yan gargajiya da waɗanda sai an ce an gani a ɗauka masu bin umarnin, wanne suka fi yawa?
Ba su da yawa sosai.
Eh?
Masu bin
Masu bin umarnin sun fi. Haka ne ko? Waɗanda duk dai da suke ganin abubuwan sun gurɓace suna nan sun yadda sai an ce su ɗauka su ɗauka.
Ɗauka. Ƙwarai.
Sai an ce su ije su ije, to shi ne azumi. Waɗanda suka ware su koma gefe, to waɗannan su ne tsiraru. Da haka annabi bai san azumin, Allah bai san azuminsa ba, manzo Allah bai san da shi ba. Ana azumi ne ran da mutane suke ɗaukar azumi, ana ajiyewa ne ran da mutane suke ajiyewa.
Kaga wasu tun Alhamis ma za su ɗauka ko Juma'a. Na Shi'a.
Famin al-khata'i, yana daga cikin kuskure in ji malam, siyamu ba'dhin nasi ma'a daulatin mujawiratin, ɗaukar azumin wani sashi na mutane ko wasu 'yan ƙungiya ko kuma wasu tsirarin mutane a wasu ƙauyaku, tare da cewa akwai daula wacce take mai gudana musamman ƙarƙashin tutar musulunci, wa fitruhum ma'aha, da kuma ita azumin su tare da wannan daula. A samu wasu mutane su ware su ɗau azumin su daban, su ajiye daban, a ga kuma daula ta musulunci. Malai ce to wannan yana da cikin kuskure.
Sannan kuma malam.
Mukhalifina bidhalika ahli diyarihim, su saba wa ma'abotan gidajensu, ma'abota garuruwansu, wa biladihim, da garuruwansu, li annal jama'ata haqqun, domin jama'a gaskiya ne, wa sawabun, jama'a kuma su ne dace, dacewa a cikin jama'a take. Wal furqata, ita kuma rabuwa ko rarrabuwa, zaigun, karkacewa ne, baraka ne, hatsari ne, wa azabun, kuma azaba ce. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alqur'ani yana cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu, ku haɗu ku dunkule, bi hablillahi, ƙarƙashin igiyar Allah, jami'an, dukkaninku baki ɗayanku, ɗan izalanku da ɗan shi'anku da ɗan ɗariƙanku, wa'tasimu bi hablillahi jami'an, ku haɗu a igiyar Allah baki ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Na faɗa ba da ce duk yadda kake ganin lalacewar sarkin musulmi, idan a ce ba umarnin shi za a ɗauka ba, ka faɗi wani mutum guda da in ya ba da umarnin za a ɗauka a Najeriya. A'a, a bari mutane su magana.
Gaskiya da wuya.
Akwai.
Za a yi baran baran da wuya malam.
Duk yadda kake ganin shi sarki shugaba ne na musulmai, na musulman Najeriya.
Kwarai gaba
To idan ka ce akwai son zuciya, akwai son rai, mun ci akwai, ni ina ci wanda na tabbatar akwai, ko ba na kariya, tabbas akwai kuskure. Amma idan ka ije shi ka ce to ba za a ɗau sanarwar nashi ba, ka kawo mana wani mutum guda da in ya ba da umarnin kuma duk ƙasar za a ɗauka. Shugaban ƙasar in ya ba da umarnin za a ɗauka? Shi dawa ba addinin akwai shugaba kuma addini ya zo yi ba, shi demokuraɗiyya ya zo yi. Matsalar ganin wata shi ma jira yake a ce a ɗauka ya ɗauka, tunda ba ta a constitution.
Babu.
Ko akwai?
Babu.
Akwai ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum a constitution na demokradiyya?
Babu.
Babu. Akwai doka na wanda ya gani ya ki ɗauka a constitution?
Babu.
Babu. In ka ga dama kai, in ka ga dama kar kai.
Kai ba ruwansu.
Ka gani shugaban kasa ba zai ba da umarni a ɗauka ba.
Ba zai ba. Gwamna.
Ka bar maganar gwamna, ai ina tunan ta musamman ai ba maganar gwamna. To ka koma shugabannin ƙungiya. Yanzu idan shugaban ɗan Shi'a na Najeriya Ibrahim El-Zakzaky ya ba da umarni a ɗau azumi an ga wata, duk musulman Najeriya za su mai biyayya?
Abba. A ɗauki azumi. Ko ni ban Babu.
Ko alama, ko kusa.
Ko kusa. Ina.
Idan shugaban ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya ya ba da umarnin an ga wata a ɗauka, a ƙyale sanar wasu ki musulmi a ɗauna shi, kana ga duk 'yan Najeriya za su ɗauka?
A'a.
Shi da Khalifa Sunusi Lamido ko?
Na'am.
Za a ɗauka? Ba za a ɗauka.
Sai dai wani
Sai dai kashe nan dama dama kila. Idan shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Reshen jihar Kaduna, Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ba da umarni an ga wata, a kyala umarnin sarkin musulmi a ɗauna shi, kana ga duk 'yan Najeriya za su ɗauka?
Ba za a yi.
Idan Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban Izala ɓangaren Jos, ya ba da umarnin an ga wata, kana ga duk 'yan musulman Najeriya za su ɗauka?
Na.
To wane ne guda wanda zai ba da umarnin a ɗauka? Mun ji ka lalata sarkin musulmi, ka ce ɗan son zuciya da ɗan son rai da jahili ne, to wane ba da umarnin a ɗauka? Babu. To don haka muke cewa wa atasimu bi hablillahi jami'a. Bahaushe ya ce hannunka bai rubewa ka yanke ka yas. Dole dai a hakan nashin za mu ɗauka. Dole shine shugaban musulman Najeriya, 'yan izalansu da 'yan ɗariƙansu, 'yan tijjaniyarsu da 'yan ƙadiriyarsu, 'yan Jos ɗinsu da 'yan Kadunansu, har 'yan shi'a ƙarƙashin shi suke. Ba haka ba ne?
Na'am.
To don haka ran da ya ba da umarnin a ɗau azumi, ranar ne ranar azumi. Ran da ya ba da umarnin a ijiye azumi, ranar ita ce ranar ajiye azumi. To akwai son zuciya a ciki, ko kuma kullum 30 yake cewa watan nan sai ya 30, sannan azumin sai an yi 30, bayan kuma 29 ne ake fara dubawa. Sai mu ce shi kuma mai girma sarkin musulmi ya ji tsoron Allah. In an tabbatar da labarin ganin watan nan, a su a gabanni su ji tsoron Allah tun daga na jihohi zuwa na ƙasa baki ɗaya. A ji tsoron Allah, a riƙa yin bin umarnin Allah da manzon Allah a azumi kamar yadda annabi ya tabbatar. Iya abin da za mu yi, to in ba su ji wannan nasiha ba fa, za mu yi haƙuri mu tafi da su a haka.
Ulul amri minkum.
Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Shugabancin ko da yau muna ganin ba musulunci ake yi 100% ba, ba ƙur'ani da sunna shugabannin nan suke bi ba, to ba kuma da mu da wani shugabancin da ya kai wannan din. Inda muna da shi, wallahi za mu ce a bar wannan a tafi wancan. Asalin waɗanda suka kafa waɗannan masarautun, Shehu Usman Dan Fodiyo, su sun kafa su ne a matsayin musulunci. Shi sa duk sarkin da aka yi za a bashi sanda, a ɗau Ƙur'ani a bashi a matsayin abin da za a yi hukunci da shi a wannan masarautar. Duk kuma wanda aka yi a gurin da mai addini. Amma yau abin ba haka yake ba. To muna kallon darajar gidan da asalinta da tarihinta. Don haka kuma babu da wani shugabanci da za mu bi saboda wannan. Da haka jama'a, a yi haƙuri, a rage rarrabuwan nan, tun da kai ba malami ba ne, kai ba shugaba ba ne, ba ka iya gyara wani abu. A yi haƙuri, shugabanni su tsoron Allah su gyara. In an gani su tabbatar an gani, a ɗauka. In an ice an gani, su tabbatar an gani, a ijiye. Amma mun sani tabbas annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, annabi bai taɓa yi ba ko alama. Su san wannan karatun. Annabi bai taɓa yin azumi 30 ba. Ya taɓa yin yunƙurin ɗaukar na 30 da ranar Allah a zo a sanar da manzon Allah cewa an ga wata. Annabi ya ije azumi, ya umarci mutane su aji. An gane karatun ko? Annabi ce to tun da rana ta yi, gobe sai gobe mu fita mu yi sallar. Wani gari su sun gani sun yi sallah. Daga cikin abin da za mu gaya ma shugabanni kenan. An wata ba 30 yake ba, 29 ne. Lalura ke sa baya bayyana a 29. Sai a cika shi 30. Na biyu, ganin wasu ƙasashe, ganin watan wasu ƙasashe da fitowar ranar mu da su, da faɗuwar ranar mu da namu da nasu ya zama ɗaya. Idan sun gani, dole ne mu ɗauki wannan umarnin nasu da ɗaya ne.
Lokaci guda.
Lokaci guda ne. Mun sani, kamar ni duk da nake yaro a shekarun da suka wuce, lokacin su marigayi sarki musulmi Maccido, idan an ga wata a Nijar, yana ba da umarnin mutanen Najeriya su wasu. Saboda da mu da Nijar, a lokacin ba za ka yi magana ko? Saboda da mu da Nijar, fitowar ranar mu da faɗuwar ta daban ɗaya ne. Kuma yanki ɗaya ne. Hatta masarautun ma, da yawan masarautun ƙasar Nijar ai na Najeriya ne.
Da yawa yadda kake ganin masarautun ƙasar Najeriya, Shehu Usman Dan Fodio ya kake kafa su, to Nijar ɗin ma da yawa yankin shi ne da shi ya kafa su. Da haka idan Nijar ta ga wata, kamar Najeriya ce ta ga wata. Idan Najeriya ta ga wata, kamar Nijar ne ta ga wata. Amma a alakanta cewa sai Saudiya ta tabbatar da ganin wata sannan sauran ƙasashen musulmi za su tabbatar da ganin wata, wannan ma anzalallahu bi hadis sultan. Allah bai saukar da wannan ba a Qur'ani. Bai saukar da dalili akan wannan ba. A ce sai ta gani ta ijiye sannan mu ijiye. Ganin wata, fitowar ranar mu da faduwar rana da bambanci tsakanin mu da su.
Akwai bambanci.
Kusan awa 4 ne tsakanin mu da su. Irin Saudiya, irin ƙasar Indiya. Yanzu haka da nake magana su cikin dare ne. Ba zai yi a daidaita ganin watan mu da nasu ba.
Su 10 wajen.
Da haka su ji tsoron Allah, a riƙa kyautatawa, a yi abin da idan an yi mutane za su kyautata muku zato, kuma su yi biyayya, su yi muku fatan alkhairi. Ku yi haƙuri ku rage mana wannan saɓanin da ake yawan samu, da wannan rarrabuwar da ake yawan samu duk shekara, wannan su yi nan, wannan su yi nan. A yi ƙoƙari a adalci. Mu kuma mabiya da musan ba ilimi ne da mu ba, ba wakilan al'umma ba ne mu, mu rage surutu, mu rage jayayya, mu rage musu. Ka riƙa magana akan abin da baka da ilimi akan shi. Ka riƙa magana akan abin da baka da hujja akai. Kai ba malami ba, kai ba wani shugaba ba, kai ba wani zai ji maganar ka ba, ko matar ka baka iya bata umarni ta bi. Balanta ne ka zo ka tara jama'a kana musu bayani, kana zagin wani, kana bata wani. Ga matar ka nan ta gagare ka, ga ƴaƴan ka nan sun gagare ka. Ka tsaya ma ka ji da ƴaƴan yaran da suke kanka kawai ya ishe ka ai. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu. Na so mu shiga cikin alwajiz, amma lokaci shi ma kamar ya riga ya yi.
To mala, ɗan kalandar nan ma suna ɗan contributing wajen.
‘Yan kalanda babu ruwanka da su, su ma suna daga cikin ‘yan bid'a, kuskure ne, kuma hatta shugabanni da suke ɗaukar ra'ayinsu kusa kurakurai ne, da mu wasu daga cikin da muke ɗaukar kurakuransu. Wannan kalanda akan tsara ta ne na shekara ɗaya. To ba a wa Allah wannan ganganci. Idan wani ilimi ya bayyana bai ci karo da na Allah da na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ana iya karɓar shi a matsayin amfani da shi. Amma idan ya ci karo, to ba amfani da shi. Mu Allah ya sa mana hanyar ganin tabbatar wata, hanyoyin nan da muka karanta su ne. To daga ciki bai daga ciki duban kalanda ko duban na'ura baya daga ciki. Ko ba zai yiwu ba watan bai tsaya ba, bal a duba an ga ya tsaya ko bai tsaya ba, wani ya fitar da bincike da wani na'ura ya ce ba za a ga watan batun kafin tsaya wuce. Wannan kuskure ne, shiga ilimin Allah ne. Shi ne irin gaggaci da suke a je a yi aune aune, sai a ce matar kaza ta haihu rana kaza ga watan kaza, sai wata lokaci sai ka saboda shi Allah ko ta haihu kafin lokaci.
Kwarai, ko kuma kafin lokacin Ko a ce namiji a gama ci.
Ko a ce namiji a gama ce. Binciken ba wai ƙarya ba ne, wani ilimi ne, amma ba a dogara da shi saboda Allah yana iya hukunci shi akai. Shi yasa za su iya zuwa su auna su ce namiji za a haifa, sai a zo a haifi mace, ko su baka date rana kaza ga watan kaza. Ni haka ya faru da ni.
Ni ma a shafa. Sai a
Suka bani tsakiyar wata, sai da watan ya ƙare a shiga wani wata.
Ko a tsallake ko a rage.
Gashi na rubuce.
Wuyar gaske.
An gane ko? To da haka wannan kaga zai iya canzawa, zai iya kuma tabbata. Irin sanarwar da suke nace za a yi ruwa yau. Wani shekara can wani gari kusa da mu sun taba cewa za a yi ruwa can wajen yankin abin nan. Wani da wani ruwa na manta can wajen a can. Suka ce mutane su ta tashi, za a yi wani ambaliyar ruwa.
Haka suke ci.
Mutane suka dinga tattara kaya, ana kwashe kaya ana bari gidaje. Har damuna ta kare mana ba wani ruwa da ake kai yayin mutane ko da kwanan kwano.
Shi kenan. Na ruwan Allah.
To kaga dogaro da wannan tsarin jahilci ne. Domin duk wani ilimi in ya saba wani alƙur'ani da sunnar annabi, sunan wannan ilimin jahilci. A gurguje, walil ilmi bi dukhuli salasi turuqin, game da ilimi, mahanga ta ilimi wajen tabba shigar watan Ramadan, hanya ce guda uku. Al-tariqatul awwal ru'yatul hilal, ganin watan kamar da mu faɗa a can.
Hanya ta farko, kai jahili ka ji da kyau, ba wai an sanar da kai an gani ko iyayenka ba, ko kuma sai ka cika 30. A'a, hanya ta farko a ga watan. Shi kuma wannan ganin an sa shi daga mutum biyu adilai waɗanda sharrinsu ya koyu, in sun gani wata ya tabbata, ba sai al'umma da yawa. Allah ya ce kamar shi gina kuma shahara wanda su wanda ya halarci wannan watan, ya ga wannan watan a cikin ku, Ramadan ya zo yana raye, wanda sun bai je azumce shi. Malam ya kawo shi ma su mu rubu'yati. Bambancin malam mai Alwajiz, mai Mulakhasul Fiqhiyya, wanda littafi ne da Fauzan Fauzan ya wallafa shi. Shi ya tafi akan cewa famarra al-hilal bi nafsihi wajaba alaihi sawm. Wanda sabanin da aka samu, wanda dan na yi wacce magana a sako, wanda ya ga wata shi a karan kanshi, Fauzan al-Fauzan ya ce wajaba alaihi sawm, shi dole ya azu shi kadai, kare ba kowa umarni, shi ya je ya yi tunda ya gani.
Tunda ya ga
Ka tabbatar ba aljanu ne da kai ba, ba ka da shaidanu, kana azkar na safe da yamma, ba shaidan ne ya zo maka wani bura-bura ba, kuma ka saba gani, ka san tsayawar watan, ka tabbatar watan ne, ka je ka ɗau azumin ka. Wannan saɓani ne na malamai shi kuma. An gane ko? Can malam ya ce idan ka kai ka tabbatar da ganin watan, kai ma bai halatta ka ɗauka ba, ka bari ku ɗauka da mutane tare. An gane ko? Yanzu gashi na faɗa muku fatawa guda biyu.
Na'am.
In ka gani ka ɗauka, in ka gani kai kaɗai ka bari mutane su gani sannan ku ɗauka tare, ka gare ta ganin ka. An gane ko? To yanzu sai ku ɗau wanda ya yi maka, saboda ka'idar abin da yake saɓani ne na malamai, to nan kuma ba ka cewa ga wani ƙaunin raji. Ni ban zo in gaya muku ra'ayina ba, na zo in karanta da ku fahimtar magabata ne ƙarƙashin Alƙur'ani da Sunna. Na ji sakatare na so in yanke hukunci, to sai in na gama karatun sai ka zo ka yanke hukunci. A ɗariƙatu saniya, hanya ta biyu, a shahadatu ala ru'ya aw al-ikhbari anha, ba da shaida akan ganin watan ko ba da labari. Ai labari ba kowanne ba ne ƙarya, ya danganta da waye ba da labarin. Ba kowane labari ne ake cewa ai duk labari ne, a'a, ya danganta ne a ina aka labarin. Ka ga yanzu labarin Facebook, ka ga ƙarya ce ai. Shi labarin Facebook ba ka tabbatar da shi. Yanzu ka san da ko da a gidajen jaridu sai a ce ai duk abin da ka gani a BBC ai kamar kawai shi tabbas ne, ƙarya ne. Tun yaushe BBC ta zama maƙaryaciya? Tun yaushe BBC ta zama maƙaryaciya? Yanzu babu wani gidan jarida za ka ce ba maƙaryata ba ne, ƙarya ne, babu shi.
Kowanne yana ƙarya.
So dubu nawa BBC ta ƙarya?
A kashe mutum 50.
Za a kashe mutum 50, su ce ta je ta ga mutum 13. Nawa aka yi?
Wata dawo ta ce ba haka ba ne, 15 ne.
Idan ka matsa da bincike sai su ce maka ka'ida ne na aikin jarida, wai na rage kar a yaɗa abubuwa a tawo da mutane hankali. To ai kuma wannan ka'ida sunan ta ƙarya mu a shari'a. Ko a aikin ku ne take halal, amma mu a Qur'ani suna kun zama makaryata. Da haka BBC labari ko ka gan shi a BBC ƙarya ne.
Ta ce a tattara 'yan makaranta.
Ka gani, mu ya faru da mu. A BBC aka yi labarin. Wata taya ce kawai ta bombing can kusa da mu ta mota tsakanin Ikara zuwa Tudun Wada. Kawai aka buga rahoto cewa ai barayi da kidnappers sun shigo garin Ikara, wata sakandare sun tattara ɗalibai. Nan take gwamnati ta ba da umarni. Ƙarya ne. Ina nan wuri har ake an ce barayi sun shiga garin ku. Ina kira malami na wanda daga shagonsa zuwa makarantar ana hangen makarantar na yake kasuwanci. Na sai malam, an ce barayi sun shigo gari, ce wallahi ƙarya ce. Ga labarin na BBC, ce wallahi yana bakin shago, ba abin da ya faru. Haka a dinga yaɗa labarin. Tuntun BBC makareciya ce.
Gaskiya ta canza.
Don haka kar ka baya kamar yadda ganin wanda ka kawai labarin yan Facebook ko wasa, a'a, duk gidan ƙarya ne. Amma ina labari ya samu asali? Ila wani ne ya zo da labarin ko wani mutumin kiki ko kaza. To idan an tabbatar ana ɗaukar azumi ko da labari, amma ga wanda a tabbatar da shi. Ya kawo wancan hadisin da muka kawo a can, tara annasu hilal fa akhbarat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu fa sama wa amara an-nasu bi siyamihi. Annabi bai ga wata ba, wasu mutane su ga wata su zo su bashi labari. Annabi ya ɗau azumi, ya ce mutane su ɗau azumi, saboda annabi ba kan sun zuciya ba ne irin ka. Hanya ta uku, Tabbatar da ganin wata shine ikmalu iddati shahri Sha'ban 30 yawma, cika kirgan watan Sha'ban idan kwana 30. Annabi ya ce inna mashharu, shi wata 29 yawman, wata kadai wata yana kwana 29. Fala tasumu hatta tarawul hilal, kar ku yi azumi sai kun ga jinjirin wata. Wala tufdiru hatta tarawu, kada kuma ku ajiye azumi har sai kun gan shi. Fa in gumma alaikum faqadiru lahu, idan watan ya kuya muku ku kaddara shi ya cika 30. Kun ga wannan hadisi sai ya buɗe da inna mashaharu kadai, lafazin inna ma ba adatu asiri ba, kadai wata 29 ne, kwana 29 wata yake. In ka ji ka ce kai kullum 30 ke, kai ne jahili, ba ka karatu. Duk watan musulunci 29 ke. Yan boko ne ga sana, akwai mai 30, akwai mai 31, akwai kuma mai 28, saboda su da ka suke shiryawa. Amma mu watannin musulunci kaf ɗinsu Allah ya tsara su ne 29, sai dai wani dalili idan ya sa ba a gansu ba.
Na shekara 20 sun shirya.
Amma annabi ce inna mashaharu 29 yawman, wata kwana 29 yake yi. Fala tasumu, kar ku yi azumi hatta tarawul hilal, har sai kun ga jinjirin wata. Wala tuftiru, kar ku aje hatta tarawu, har sai kun gashi. Fa in gumma alaikum faqdiru lahu, sai ku kaddara shi kawai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Nan za mu tsaya a nan. Ina jin ai an warware shi ba.
An warware.
Sai dai kawai wanda yake jahili ko insha Allah, sai dai wanda yake dama can son zuciya ya muna roƙon Allah ya amfana da wannan karatu da bi ga al'umma baki ɗaya.
Zuciya ko
Allah ya dace da mu, Allah ya mana da kyau duniya da lahira. Insha Allah mun tafi hutu kenan kuma daga yau sai dai Allah ya kai mu bayan sallah kuma a wannan majalisi mai albarka. Allah ya kaddara muna daga cikin masu ganin wannan wata, kuma mu yi ibada cikin lafiya, kuma Allah ya sa ibadocin da za mu yi a wannan wata su zama karɓar. Duk alkhairin da ke cikin wannan wata Allah ka sada mu da shi, duk sharrin da yake ciki Allah ka tsare mu da shi. Ya Allah, muna roƙonka tun zama mu a wannan majalisi tun bayan wucewar babbar sallah zuwa yau, darussan da na gabatar inda ai daidai Allah ka ba mu lada, wanda ai na kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana kurakuran, Allah ka yafe mana, Allah ka tausaya mana. Halin da ƙasar mu take ciki da ba kusa ƙasar mu a cikin ga zaɓen nan da yake tunkara, waɗannan azzaluman shugabanni ku yi ta sa su a cikin addu'a cikin Ramadan ɗin nan. Ku sa su a addu'a, ku gaya ma Allah duk wani azzalumin shugaba Allah ka canza mana shi.
Amin summa.
Duk wani azzalumin shugaba, ko ya sai tiket ko bai saya ba, ya Allah, in dai a ilimin ka na gaibu ka san cewa zaluntar mu zai yi, karkashe mu za su yi, ya Allah muna roƙonka Allah ka haramta mai kowace irin kujera.
Amin summa.
Allah ka haramta musu kowace irin kujera.
Amin summa.
Allah ka zaɓo mana bayan Allah nagartattu na ƙwarai waɗanda za su ji kanmu, za su tausaya mana. Ku je ku yi ta sa su a cikin addu'a cikin Ramadan. Mun ji suna da fawa, suna da isa, ko kuma muna da Allah.
Insha Allah.
Insha Allah za mu sa su a cikin addu'a, kuma insha Allah za mu yi nasara. Allah ka canza mana ƙasar mu, don ko da za a yi zaɓe mai zuwa kun ga azumi, kuma wani azumi za a yi zaɓe kafin wani azumi.
Amin.
Wannan ita ce damar da muke da ita addu'a. Masu adalci daga cikin su muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake su.
Amin summa.
Irin gwamna Zulum, Allah ka ƙara masa gudunmawa, Allah ka taimaka ma wannan bawan Allah, Allah ka ƙara sa shi cikin al'amuranka, ka ƙara tsare mana shi, ka ƙara kare shi da ire-iren su in akwai su, Allah ka taimaka musu.
Amin summa. Amin summa.
Amma irin suwa da suwa ne, ya Allah ka ga halin da suka saboda Allah ka san su, ya Allah, ya Allah kar ka ƙara ba su wata dama akan mu.
Allahu Akbar.
Amin summa.
Allah ka haramta musu ko wata irin kujera a Najeriya, ya Allah.
Amin.
Allah ka hada mu da mutanen kirki.
Amin.
Allah ka hada mu da mutanen kirki.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka kurakuran da ni a wannan shekara, Allah muna roƙonka gafarta mana kafin shiga wannan wata. Ya Allah, duk taron nan namu idan akwai dan wuta, Allah ka gafarta mana kafin shiga wannan wata.
Amin summa.
Ya Allah ka sada mu da arabun rahama ranar alkiyama. Allah ka sanya mu cikin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk taron nan kowa akwai wata damuwa da ta dame shi. Kowa yana da wata buƙata a gurin Allah. Allah ka san damuwar kowa. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka warware mana damuwoyin mu. Allah ka yaye mana bakin cikin da ke tare da mu. Allah abubuwan da muke so muke fata na alkhairi, Allah ka sada mu da su. Allah ka ba mu abin da mu roƙe ka ba, Allah ka haramta mana. Wanda mu roƙe ka, Allah ka ba mu. Wanda muke roƙon ka Allah ba alkhairi ba ne a gare mu, Allah ka canza mana. Allah ka canza mana. Allah ka shirye da mu. Allah ka shirye da al'ummar. Allah ka shirye da al'ummar. Allah ka shirye da al'ummar. Allah ka shirye mana da 'ya'yanmu.
Allah ka shirye mana da matasanmu. Allah ka shirye mana da matasanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗannan ɓarayi da 'yan ta'addan suka addabe mu, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka wulaƙanta su. Allah ka kaskantar da su. Allah ka tozarta su. Allah ka karkashe su. Allah ka saukar musu da bala'i, ka saukar musu da musiba. Allah ka saukar musu da fadandama alaihim. Allah ka darkake su, ka nike su nikewa, ya Allah. Al'ummar da suke hannunsu, Allah ka kubutar da su kafin watan Ramadan. Allah ka amintar da garuruwan da suke cikin tsoro. Allah ka sa su yi azumi cikin aminci. Allah ka sa su yi azumi cikin aminci. Ya Allah, al'umma suna cikin talauci, wasu za su ɗau azumi ba abin da za su sha ruwa. Allah ka wadata mu. Allah ka azurta mu. Ya Allah, ka ba wa kowa abin da zai yi sahur, kowa abin da zai buɗe baki. Allah ka ba mu abin da za ka ba mu gwargwado, ya Allah. Allah ka ba mu wadata. Allah ka azurta mu. Allah ka rufa mana asiri. Bashi shika sun yi mana yawa a kawunan mu. Allah ka taimaka mana, ka tausaya mana. Ya Allah, ka biya mana bashi da suke kawunan mu. Wanda muke bi, Allah ka ba taimaka a biya mu. Waɗanda mu ake muke bi, Allah ka fitar mana da su. Ya Allah, ka wadata mu arziki mai amfani. Ya Allah, iyayenmu da magabatanmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah ka yafe musu. Allah ka kai rahama kabarinsu. In ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم توفنا مع الأبرار. اللهم توفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا ورزقا واسعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وعملا متقبلا وولدا صالحا وولدا صالحا. اللهم احفظنا في مصيبة في كل يوم وليلة. اللهم احفظنا في مصيبة في كل يوم وليلة. اللهم احفظنا في مصيبة في كل يوم وليلة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka da
Sai.